Ƙasar Nijar ta jaddada alaƙar ta da sarkin da aka kashe, ma'ana dai Sarkin Gobir, wanda ta tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da shi, wanda kuma ta yi Allah wadai ga gwamnatin ƙasar Najeriya da irin sakaki da ta aka kashe shi kansa mai martaba Sarkin Gobir ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika a yanzu haka asiri ya toni babba wanda ƙasar Nijar ta tona shi a dangane da gwamnatin ƙasar Najeriya kan cewa tana da sakaki a dangane da kisan da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir, wanda kuma ƙasar Nijar ɗin ta jawo shi kansa marigayi mai martaba Sarkin Gobir ɗin, wanda ta nuna cewa suna da babbar alaƙa tsakaninsu da shi kansa mai martaba Sarkin Gobir, wanda suka fara lissafo sunayen matan shi da cewa su dukansu 'yan asali 'yan ƙasar Nijar ne, haka zalika kuma haifafun ƙasar Nijar ne. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa 'yan ƙasar Nijar ɗin daɗi, duba da yanayin yadda suka san cewa idan nasu nasu ne suna jawo shi jikinsu, idan kuma ba nasun ba ne suna matuƙar alhini ga duk lokacin da aka yi mai wani abu wanda yake na makirci ko kuma cutarwa. A daidai wannan lokaci dai lalle babu shakka al'ummar ƙasar Nijar sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma haushinsu tare da bayyana gwamnatin Najeriya ta gaza a dangane da yadda suke ganin cewa an cutar da shi kansa mai martaba Sarkin Gobir ɗin, an kashe shi ba tare da haƙƙinsa ba. Wannan lamari ya biyo bayan yanayin yadda aka dinga shan turka-turka tsakanin al'ummar ƙasar Nijar ɗin da Najeriya a kwanan nan, wanda al'ummar ƙasar Nijar yanzu haka suke ganin gwamnatin Najeriya gwamnati ce wacce ba ta son haɗin kan tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda yanzu suke zarginta da hakan, kuma hakan yake faruwa, wanda yanzu haka da aka kashe mai martaba Sarkin Gobir, ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta fara ƙalubalanta akan lamarin, wanda tabbatar da cewa kuma gwamnatin Najeriya dole sai ta tashi ta yi kai da fata wajen ganin cewa ta magance dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke bara gurbi a cikin ƙasar ta Najeriya. In ba haka ba, ba za ta zauna lafiya ba. Sai dai kisan da aka yi da yake ya shafi ƙasar Nijar, ta danganta hakan da cewa ko da ya shafe ta ne aka kashe shi ko kuma dai menene. Dama ƙasar Nijar tuni ta daɗe tana zargin ƙasar Najeriya tun lokacin da aka yi juyin mulkin Muhammad Bazoum. To lalle babu shakka akwai babbar dambarwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Najeriya akan wannan kisa da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir. To masu sauraron mu ne yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin a ina ne gizo yake sakar dangane da yanayin yanda aka kashe mai martaba Sarkin Gobir, kuma ita kanta ƙasar Nijar ta nuna tana da babbar alaƙa da shi, tare da ganin cewa za ta ɗau mataki a dukkanin abin da ya faru da shi ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.